Kundin cinikayya, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kundin Cinikayya. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kin ga yadda kika yi kyau kuwa a cikin uniform ɗin nan, yacce kika san real nurse ba but ba wanda zai gane ki, kin yi ɓadda kama sosai gaskiya. Murmushi wanda bata yi tsammanin shi ba ne ya subuce wa Mrs. Laila, sannan ta ce, "Na gode sosai Nadiya, Allah Ubangiji ya baki damar sauke nauyi da kika ɗauka." A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Amin. Nurse Nadia ta furta. Mrs. Laila na kaiwa nan ta riƙe trolley ɗin, sannan ta fara ja har ta isa bakin ƙofa. Tsayawa ta yi tare da mai da kallon ta kan jaririyar da ke kan gado, sannan ta ce, "Nadia, duk wanda ya adopting ɗin ‘yata ki ce mai ya kula min da ita sosai, saboda ba don bana son ta na ajiye ta ba." Tana kaiwa nan ta murɗa hannu a handle ɗin ƙofar tare da ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin. "Dakata," ta ji Nurse Nadia ta furta. Tsayawa ta yi cak ba tare da ta motsa ko da ɗan yatsarta ba. Ta koma Nurse Nadia ta fara yi tana takowa tana zuwa. Ta nufo inda Mrs. Laila take. Nan take gaban Mrs. Laila ya shiga faɗuwa. Sai da ta zo kusa da ita sannan ta miƙa hannuwanta tare da riƙe na Mrs. Laila, sannan ta saka mata kuɗaɗe. Nan take Mrs. Laila ta sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya. Murmushi Nurse Nadia ta yi ta ce, "Na baki tsoro ne? Ga kuɗi nan ba yawa, na san zaki buƙaci kuɗin hawan mota da kuma kuɗin da zaki ɗan ci wani abu idan kina jin yunwa, kuma ma sannan numba na yana cikin ID card ɗina, idan kina da buƙatar wani taimako ki kira ni, kin ji?" Nan take Mrs. Laila ta ji ina ma a ce dukiyoyinta na kusa da ta mallaka wa Nurse Nadia ɗaya daga ciki. Share hawayen da ke zarya akan kuncinta ta yi, sannan ta ce, "Na gode sosai Nadia, haƙiƙa ke ɗin mace ce ta ƙwarai, kuma insha Allahu sai na saka miki da alkhairi." Girgiza kai Nurse Nadia ta yi, sannan ta ce, "Ni ma ban yi miki hakan domin ki saka min ba, na yi ne domin Allah. Haka ki hanzarta ki tafi, kada su shigo su tarar da mu." Shikenan, Mrs. Laila ta furta, daga bisani ta fice daga cikin ɗakin. Kallon ta jami'ai suka yi yayin da suka ga kamar ma yanayin nurse da ta shiga da kuma wacce ta fito ya bambanta, domin tafiyar da take yi tamkar mara lafiya. Fargaba da tsoro ne ya cunkushe guri ɗaya a zuciyar Mrs. Laila. Tafiya ta ci gaba da yi a karkace da trolley yayin da hannayenta da kafafuwanta ke kakkarwa saboda tsoro. Gashi maranta bai daina yi mata ciwo ba, duk da cewa ta sha maganin relief. Sai da ta je har gaban gate za ta fita ta ga an dakatar da ita. Tsayawa ta tana mai da kallo masu gadi, daga gefe kuma police ne da sojoji, sai 'yan jarida zagaye a wajen. Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya kalle ta ya ce, "Nurse, ina kuma za ki je da trolley bayan kuma ba a fita da shi?" Wani irin zufa ne ya fara ketowa daga kowane sashi na jikinta. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Eh, dama zan zubar da magunguna ne a shara, zan dawo da trolley ɗin." Ka ƙare mata kallo police ɗin yayi, sannan ya ce, "Shara kuma bayan dustbin ɗin asibiti? Ina kuma za ki je da wannan? Kuma yana ya na ga kina magana kamar wata mara gaskiya? Anya ke nurse ce ma kuwa?" Ras gaban Mrs. Laila ya faɗi. Cike da tsoro ta kalle shi ta ce, "Ni nurse ce, kuma doctor ne ya umarce ni da na zubar da wannan dattin a waje saboda wari yana affecting ɗin patient ɗinmu na asibiti, kuma yana iya tada musu da rashin lafiyarsu." Jinjina kai Mrs. Police ɗin yayi, sannan ya saka aka ɗauko masa portable scanner domin a yi scanning ɗin trolley da ke hannunta. Ganin hakan ya sa gaban Mrs. Laila ya tsananta faɗuwa. Karɓar scanner police ɗin ya yi a wajen ɗaya daga cikin jami'ai, sannan ya fara scanning trolley ɗin. Rintsa idanuwanta Mrs. Laila ta yayin da take karanto duk wani addu'a da ya zo a cikin zuciyarta. Sai da ya zo dab da inda jaririyar take sannan ya ɗauke scanning ɗin tare da bata damar fita. Hamdala Mrs. Laila ta yi, sannan ta fara jan trolley ɗin har ta je dab da bakin ƙofa. Daga sama ta ji muryar police ɗin ya ce, "Dakata." Cak Mrs. Laila ta tsaya tare da jiran furucin da zai ƙara fitowa daga bakinsa. Zuwa police ɗin yayi dab da ita sannan ya ce, "Ina son kafin ki fita ki cire face mask ɗin fuskar ki na ganki." Take zuciyar Mrs. Laila ya buga da mugun ƙarfi. Cikin zuciyarta kuwa ta ce, "Na shiga uku, yanzu na san shi kenan asiri na zai tono. Ya zama dole na ƙara yi masa wata ƙarya domin fita daga wajen nan." Juyawa ta yi tana mai fuskantar sa sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ɗin matar aure ce, mijina ne ya bani umarnin yin haka, kuma ya ce."
Ce kada na kuskura na buɗe fuska na saboda baya son a ga matarsa, kuma kaga dole sai na bi umarninsa saboda igiya uku ce a kaina, ba zan so na rasa su ba, kuma ma aljannata tana ƙarƙashin ƙafar mijina, dole na yi masa biyayya. Ko kai ma za ka so matarka ta bijire maka ba? Ta faɗa tana mai kau da kanta gefe, alamar kuma natsuwa yana zuwar mata. Shikenan, na fahimce ki, tabbas ke ɗin mata ce ta gari. Tun da kika iya jure zafin rufe fuskar ki saboda kiwa mijinki biyayya, to tabbas babu makawa ke ɗin ta gari ce, babu komai, zaki iya tafiya. Godiya Mrs. Laila ta yi masa, daga bisani ta fice daga cikin asibitin. Bayan ficewar Mrs. Laila daga cikin room 8, Nurse Nadia ta ɗauki ɗayar jaririyar sannan ta ɓoye ta a ƙarƙashin gado. Mai da kallon ta kan CCTV kyamara da ke cikin ɗakin ta yi, sannan ta ɗauki ƙarfe tare da fasa kyamaran yayin da ta samu kanta ta dinga bugawa da cikin gini har sai da ta ga ya fara jini. Nan take ta faɗi ƙasa sannan ta yi ƙwalla mai razanarwa. Dama kuma duk abin da aka shirya ba a sitin CCTV kyamara ɗin ta yi ba. Nan take ta faɗi ƙasa tana wannan razananniyar ƙara. Nan take 'yan sanda da wada suka fara nufo hanyar ɗakin yayin da likitoci suka nufo wajen. Buɗe ƙofar suka yi yayin da suka tarar da Nurse Nadia a kwance rai a hannun Allah. Ɗaya daga cikin jami'an ne ya isa gare ta tare da tambayar ta me ya faru. Cikin ciwo ta ce, ta gudu, mai laifin ta gudu, ita ce ta yi min rauni saboda kada na tona mata asiri. Ɗaya daga cikin jami'an ya faɗa yayin da ya ɗauki fit telefon na 'yan sanda tare da sanar da sauran jami'ai. Nan take labari ya karaɗe cikin asibitin cewa Mrs. Laila fa ta gudu. Take 'yan sanda da wada suka shiga zagaye cikin asibiti suna neman Mrs. Laila. Police ɗin da ya bar Mrs. Laila ta fita ne yayi nazari yayin da ya ga cewar tabbas ɗin babban molo shi ɗin babban maloho ne, har ma bai iya gane cewar ita ta fita ba. Nan take suka fita tare da fito da police dogs da makamai na tsaro. Nan take 'yan jarida suka fara ɗaukar rahoto na labarai cewa Mrs. Laila fa ta gudu daga asibiti da aka kai ta domin haihuwa. Fita jami'ai suka yi daga cikin asibitin sannan suka saki karnuka suka fara bin karnin jini da ke jikin Mrs. Laila. Hello sir. Mrs. Laila Abdullahi ba ta gudu daga asibiti, amma yanzu mun bazama neman ta. What? Kamar ya ta gudu? Ina kuke da har ta samu damar fita daga cikin wannan asibitin? Wannan wani irin shashanci ne? Cewar DPO. Ka yi haƙuri sir, ɓadda kamata hakan yasa ba mu gane ta ba, amma yanzu za mu je mu binciki CCTV kyamara domin ganin komai. Cewar police officer ɗin da take magana da shi. Shikenan, ba damuwa. Amma yanzu me za mu ce wa mutanen gari da kotu kenan? Wai wa ya ce muku ma ku fito da ita daga maƙargama? Yanzu dai shikenan, best solution shine ku je gidan rediyo da gidajen jarida ku buga newspaper da fotonta, ku saka wanted, duk wanda ya ganta yana da kyauta mai tsoka. Kuma baya sannan ku sanar da masu motoci da adaidaita cewar yau babu aiki, kada wanda ya fito, hatta masu motar tasha kar su fita domin ba na son ta fita daga cikin garin nan. Kun ji ni ko? Shikenan sir, yadda ka ce haka za a yi. Yana kaiwa nan ya kashe wayar yayin da suka nufi cikin inda CCTV kyamara yake. Miƙar da Nurse Nadia ɗaya daga cikin police ɗin nan yayi, yayin da doctor ya saka mata bandage tare da bata maganin rage zafi da raɗaɗi. Wai menene ya faru? Ɗaya daga cikin warders ɗin nan ta tambayi Nurse Nadia. Share hawayenta Nurse Nadia ta yi sannan ta ce, na shiga zan bata magani sai ta ce min na taimaka mata na fitar da ita, ni kuma na ƙi amince mata har ta yi ikirarin cewa zan tona mata asiri. Na ikirari kawai sai ji na yi ta buga min ƙarfe a kaina sannan ta cire min kayan nurse ta saka. Bayan ta buga min ban sake sanin ma inda kaina yake ba sai yanzu. Ajiyan zuciya police ɗin nan suka sauke sannan suka ce, amma shin ina yaran da ta haifa suke? Nan take zufa ya ƙara keto ma Nurse Nadia ta kowane sashi na jikinta. Cikin dakewa ta ce, iya jaririya ɗaya na gani a wajenta kuma ma ta fita da ita. Shikenan, kada ki damu, za ki ba mu numban ki da address ɗinki domin mu ci gaba da investigation akan wannan lamarin, because this is an criminal offense, ba zai yiwu a rufe ba. Kuma sannan za mu bincika ga baki ɗaya CCTV kyamara da ke cikin asibitin nan. Yana kaiwa nan ya yi musu alaman da su fita su fice, suka yi gaba yayin da suka bar iya Nurse Nadia da doctor a ciki ba tare da wani fargaba ko wani damuwa ba. Gaban Nurse Nadia ne ya tsananta faɗuwa jin cewa za a je a duba CCTV kyamara.
Take kukan jaririyar da ke ƙasan gado ya karaɗe ɗakin ras, gabanta ya faɗi. "Yawa doctor, ina CCTV cameras cikin room 8? Naga kowane ɗaki CCTV camera yana yi, amma banda na room 8. Muna so ne mu ɗauki recording duk abin da ya faru a ɗakin," cewar ɗaya daga cikin 'yan sanda. "Ku yi haƙuri, na ma manta ban faɗa muku ba, CCTV kyamarar ɗakin nan ya daɗe da daina yi, kuma mun kira mai fixing ɗinsa ya ce zai zo ya gyara," cewar likitan. Miƙewa ɗan sandan ya a fusace sannan ya ce, "Wannan wani irin shashanci ne, ya za a ce CCTV kyamara na room 8 baya yi bayan kuma duk sauran suna yi? Kin san muhimmancin CCTV kyamara kuwa? CCTV hana sanyawa a cikin ɗakunan majinyata da sassan kulawa masu muhimmanci. Wannan na iya taimakawa wajen lura da yanayin marasa lafiya da faɗakar da ma'aikata kiwon lafiya idan akwai gaggawa. CCTV kuma na iya taimakawa wajen lura da hulɗa da marasa lafiya tare da masu ba da lafiya domin saka idanuwa akan ingancin kulawa da bin ƙa'idoji. Amma shi ne ma za ku je wannan room 8 ɗin babu? Shi ma ya kamata a bar CCTV camera domin babbar makashiya ce a ciki. Dole a dinga ganin take-takenta. Yanzu da a ce CCTV na ɗakin nan na yi, da bincike sai ya fi mana sauƙi. Rubbish kawai," police ɗin ya faɗa tare da ficewa daga wajen. Ganin haka ya sa sauran jami'an suka mara masa baya. Kasancewar in oga na magana kuma kun san duk sauran 'yan rakiyan shata ne. Haka jami'ai suka bazu a cikin gari wajen neman Mrs. Laila Abdullahi, yayin da ɓangare guda kuma jami'ai waɗanda ke tare da police dogs wajen bin ƙarnin jinin Mrs. Laila sun gaza samo ta. Ba yacce suka iya, haka suka koma police station. Ɓangare guda kuma 'yan sanda sun buga foton Mrs. Laila a jarida wanda haka aka saka mata wanted a jiki. Sannan suka fara kafawa a tituna da duk inda ya kamata, Facebook, Instagram, Twitter da dai duk inda ya dace har da su TikTok. Yayin da gefe guda kuma suka je gidan rediyo tare da sanar da jami'an garin. Nan da nan aka sanar da jama'a ya karaɗe, magana ya fara yaɗuwa, Mrs. Laila Abdullahi babbar 'yar ta'adda mai safarar miyagun ƙwayoyi, wanda ga baki ɗaya garin ya amsa da hakan domin sunan da aka ƙargama mata da laifin da ake tuhumarta da shi shine wannan. Bangaren Mrs. Laila Abdullahi ko tun da ta fara tafiya gabanta ke tsananta faɗuwa, gefe guda kuma jaririyar da ke hannunta sai kuka take. Hawayenta Mrs. Laila ta share yayin da ta fara waige-waige ko Allah zai sa ta ga mai nafe ya kai ta tasha. Cikin sa'a kuwa ta hango tahowar mai nafe. Ganin hakan ya sa ta yi saurin gyara zaman face mask ɗin da ke kwance akan fuskarta. Sai da ta rufe fuskarta gaba ɗaya ba a ganin komai banda idanuwanta. Tare da shi ta soma. Ganin mai nafe ɗin ya tsagaita da tafiya, tsayawa mai nafe ɗin ya yi dab da ita sannan ya ce mata, "Madam, ina za ki je?" Amsa ta bashi da cewa, "Ina son ka kai ni sabon tasha, zan hau motar Kano." Girgiza kai mai nafe ɗin ya yi sannan ya ce, "Amma na ji jami'ai suna cewa wai wata criminal ta gudu daga asibiti, kuma an ce kada masu motoci tafiya su yi aiki yau saboda yau za a rufe kowace hanya ta shiga da fice domin kama wannan criminal ɗin. Na faɗa miki hakan ne ba don ina zargin ki ba, na faɗa miki hakan ne kawai saboda kada ki je ki ɓata kuɗin motar ki ki ga yau ba su yi aiki ba, kuma ma ba iya su kaɗai ba har da masu nafe. Ni ma na fito ne kawai saboda zan siya abin da zan ci." Ɗan jin Mrs. Laila ta yi yayin da ta gyara kwanciyar jaririyar da ke hannunta. Mai da kallonta ta yi akan mai nafe ɗin sannan ta ce, "Na ji dukkanin abin da ka ce, amma ina so na yi wannan tafiyar ne ba don komai ba saboda wani abu wanda ke da muhimmanci a rayuwata. Don Allah ka kai ni, ko nawa ne zan biya ka muddin za ka kai ni sabon tasha, kuma na yi maka alƙawari ka bi wanda zai ba wanda zai tuhume ka da cewar me yasa ma ka fito aiki. Ka yi wa Allah da Annabi ka kai ni, kaji." Ajiyan zuciya mai nafe ɗin nan ya sauke tare da mai da kallon sa kanta ya ce, "Ni wallahi har kin fara ban tsoro ma, kar na je ma ko ke ce ma wanda 'yan sanda suke nema ni na zo na shiga uku. Amma ba ku da matsala, zan kai ki kamar yadda kika buƙata saboda duba da na yi cewa kina tare da jaririya kuma ke da ita kuna matuƙar buƙatar kulawa. Ba damuwa. Ki yi sauri ki shiga cikin mota kada wani ya gan mu. Zan bi one way ne idan na san inda na san 'yan sanda da 'yan road safety Da Karota ba sa wajen ta wurin Zambe. Shikenan, na gode sosai, Mrs. Laila ta faɗa, hawaye na ƙoƙarin zubowa kan kuncinta. Sannan daga bisani ta shiga cikin mota. Ta da na ɗin mai sau yayi, sannan ya fara tafiya kamar yadda ya saba. Kamar yadda mai sawun nan ya faɗa, wani ya bi inda babu jami'ai ko ɗaya a wajen, yana ta duba inda ya kamata ya bi, ya ratse nan, ya ratse can. Tun da suka fara tafiya, ƙarnin jinin jikin Mrs. Laila ya karaɗe cikin adaidaitar. Tunani mai sawun ya fara yi, ko dai ya shigo da wani abu ne wanda ma ke ƙarni shi bai sani ba. Kawar da kai kawai yayi, ya ci gaba da tafiya. Mintuna 20 ne yayi musu suka isa tashar. Fakin mai nafe ɗin yayi tare da fara dube-dube. Dama na faɗa miki babu wanda zai yi aiki yau, domin 'yan sanda sun yi announcing kada wanda ya fita aiki yau, duba ki gani. Wai gawa Mrs. Laila ta yi yayin da ta ga babu ko da wani wanda alama yana lodi a wajen. Gaba ɗaya sun rufe motocin da kayan gaba ɗaya. Shuru kake ji. Kuka mai ƙarfi ne ya kubce mata sosai. Mrs. Laila ke kuka tamkar za a zari ranta. Wannan wace iriyar ƙaddarar rayuwa ce? Shin me na aikata haka? Ni da nake ƙoƙarin wajen farantawa mutane marasa shi har da waɗanda ma suke da hali, sai kuma yau ni ce na ƙare ina yawon kan titi domin tseratar da kaina. Ya Hayyu ya Qayyum, Allah ka kawo min agaji. Ya Allah ka kawo mini agaji. Shiru mai nafe ɗin nan yayi yayin da ya zuba idanuwa yana kallon ta. Bai san dalilin ta na yin kuka ba, kuma bai san wace ce ba, sai dai ya ji tausayin ta ya shiga cikin ranshi. Tantama ya so mai cikin zuciyar shi, ko dai ita ce Mrs. Laila Abdullahi wanda ya gudu ta gudu daga asibiti. Tambayar da yi wa kansa kenan. Mai da kallon sa ya kanta, sannan ya ce, shin na tambaye ki wani abu mana? Girgiza kai Mrs. Laila ta yi alaman ba damuwa. Juyawa ya gaba ɗaya yana mai fuskantar ta, sannan ya ce, shin ke ce Mrs. Laila Abdullahi wanda ta gudu daga asibiti har 'yan sanda suke neman ta, duk wanda ya ƙoƙarin gano ta yana da kyauta mai tsoka? Saurin kau da kanta Mrs. Laila ta yi, sannan ta ce, a'a, ba ni bace, ba ni bane, ban ma san wace ce Mrs. Laila ba. Ta faɗa bakinta na rawa yayin da ta kasa ma natsuwa. Murmushi mai nafe ɗin yayi, sannan ya ce, alama ya nuna cewa kina jin tsoro a san wani abu game da ke, dan gashi ma muryar ki rawa take. Kada ki ji tsoro, ni ɗin mutum ne mai tausayi kuma mai fahimta. A wannan duniya yana da wuya ka yarda da mutum bai ci amanar ka ba. Shi yasa ma ba zan ga laifin ki ba ko da ma baki gaya min gaskiya ba, saboda mutane yanzu ba abun yarda ba ne. Don haka ki yarda da ni 100% ba zan ci amanar ki ba. Ki faɗa min wace ce ke. Shiru Mrs. Laila ta yi masa, daga bisani kuma ta cire face mask ɗin nan kan fuskarta. Zaro idanuwa waje mai nafe ɗin nan yayi, sannan ya ce, tabbas ke ce Mrs. Laila. Wannan fuskar taki ta yi kama sak da wanda na gani a jikin jarida, ko kuma in ce a jikin poster da na gani an manna. Murmushi Mrs. Laila ta yi, sannan ta ce, ƙware kuwa ni ce Mrs. Laila Abdullahi, kuma ni ban aikata wani laifi ba. Haka aka kai ni makargama. Haka ni ɗin mai taimakon wanda aka zalunta ce, sai kuma yau ya kasance ni aka zalunta yayin da na kasa aiwatar da komai domin wanke kaina. Tabbas mutane sun raunata rayuwata gaba ɗaya, sun yi amfani da raunina wajen cin galaba a kaina. Sai dai kuma wannan ba ƙarshe ba ne, wannan mafari ne, domin kuwa ba za ka taɓa komawa ga Ubangijinka ba ba tare da ka girbi abin da ka shuka tun a nan duniya ba. ‘Yan uwana, iyayena, ƙawayena da kuma mijina, babu wanda ya taɓa zuwa maƙargama duba lafiyata. Daidai da rana ɗaya kacal babu wanda ya zo ko ya tambaye ni mai na aikata. Kowa dai abun da yake gani ni ɗin makashiya ce mai safaran yara, yin karuwanci tare da safarar miyagun ƙwayoyi, kuma wai duk ni ce ke aikata waɗannan munanan ayyuka. Wallahi ba zan taɓa yafe ma abun da suka aikata a gare ni ba. Ta ƙarshe magana tare da fashewa da matsananciyar kuka. Kuka take yi, kuka kuka sosai. Shiru mai nafe ɗin ya yi mata yayin da ya ji tausayinta ya kama shi sosai. Cikin jimami da tunanin rashin kyautatawa da haka ya mata ya ce, shin idan na faɗa miki wani abu za ki yarda? Share hawayenta ta yi, sannan ta ce, eh, zan yarda. Ni ɗin jami'in ɗan sanda ne wanda haka aka ba wa aiki na yi ɓadda kama kamar yadda kika yi na kama ki. Mai nafe ɗin ya faɗa tare da nuna mata police warrant ID card. Zaro idanuwa waje Mrs. Laila ta yi ta ce, shi kenan, yanzu komai ya ƙare kenan. Asibiti. Wannan ba kukan jariri nake ji ba a ƙarƙashin gado?
Cewar doctor. Miƙewa tsaye Nurse Nadia ta yi tare da ɗauko jaririyar da ke kwance a ƙasa, ta ce, "Ƙwarai kuwa, kukan jaririya ce, kuma jaririyar ma yarinyar Mrs. Laila ce." "What?" Doctor ya furta, sannan ya ce, "Kin san abin da kike faɗa kuwa? Dama akwai jaririya a ɗakin nan, kuma ma kika ce wai da su, kika ce da su jami'ai babu?" Ta lallai kan ƙaƙa ƙara ƙaƙa, an ce ga akuya ga kura. Ga kuma fili ga mai doki saura sakwa. So duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba, wato littafi na gaba, domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.